Hawa malam, hawa malam. Ai ita rayuwa da ake ganin ta malam, in mutum bai san Allah ba, to ya tafi ya nemi sani, ya san Allah. Kawai ka tafi wai a ɗan ɗau nauyi, wai a masallaci, wai kiran sallah a ɗau nauyi, wai karatu a sa wai a gidan rediyo wai a ɗau nauyi, wai wani kaza, alhaji kaza. Ga makotanka sun kwana da yunwa, suna jin kishirwa, dan riya dan a ce kai. To an faɗa, an faɗa, eh, an ji an faɗa, alhaji ya ɗau nauyin kiran sallah, ya ɗauki nauyin ciyarwa. To kuma ga aikin lada nan, sai ka tafi Saudiya ma, ga aikin lada a garin ka tukuna. Ka ci bashi ka tafi Saudiya, wallahi kana zuwa za a rankwashe ka, mala'iku sai sun rankwashe ka ma wallahi. Wallahi da wannan tafiya Saudiya da kai, gara ma ka dawo nan ka sai butoci ai sallah a ciyar anan. Alhaji ai ya tafi Maka, ai alhaji ya tafi. Sai ka dawo dan sarkin Maka, Alhaji ne ya tafi Maka, sai ka dawo.
Wannan gaskiya ne. Idan a cikin al'umma ka zama mutum nagari, ba sai ka bayyana wa al'umma kai nagari ba ne, Allah zai bayyana musu kai nagari ne. Idan ka zama ɓata gari ko gurɓatacce a cikin al'umma, ba sai ka nuna kai lalatacce ba ne, Allah ne zai nuna kai gurɓatacce ne kai a cikin al'umma. Cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, masana'anta ce mai daraja da martaba da kima, amma yau an waye gari wasu foreigners sun ɗauko wasu al'adu na ƙasashensu suna so su shigo da shi cikin ƙasar mu nan Najeriya, kuma musamman wannan jiha tamu ta Kano mai daraja, wacce muke ɗauke da soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gaskiyar shugaba Muhammadu Buhari da ya ce mu daina cin shinkafar waje, mu ci tamu ta gida. Duk abin da ya zama namu na gida ya fi daraja, in ka ɗauko na waje ba shi da daraja. In har ana tunanin shugabanci ne babu.